Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Amma duk wanda ya shekara 5 da mace, Anty Lami, idan mutum zai iya ganin mace a hanya ya tunkare ta, ya san sunanta, ya san lambar wayarta, ya san adres ɗin gidansu, ya je ya shiga zuciyarsa har ta yadda ta aure shi, kuma shine kuna haɗa shimfiɗa za ka kasa canja mata ɗabi'u. Idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu, mai yiwuwa abin da ɓarawon ya yar ya ɗiba. Saboda haka kada maza su ɗauka wuƙar gindi ce ta zagi, ta aibata matansu. A'a, wallahi idan ɗan an ce the family and the garden is a display picture of the owner. Da lambu, Anty Lami, mu ɗauka ma har gida da iyalanka, hotonka yake bayarwa. Yanzu duk wanda ya zo gidanki ya ga fo a kan gado, Anty Lami, kan a zagi kowa, fo za a zaga ko mai gidan? Ko ɗan banza ya san ɗan ƙwarai. Wanda ya shigo gida tun daga ƙofar gida ya nemi tsakuwa ya rasa a kan tayil ɗin, ɗas ɗas an ɗan sa turaren wuta, wallahi ko shaiɗan ne sai ya ji daɗi. Ko ba zai faɗa ba ku sai ya ji. To saboda haka ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani. Idan ka ɗauka kai rayuwarka neman abinci ce, to wallahi azimu da kai da dabba baka da mafita. Spending time on your family is quite better than spending money on them. Wallahi ka nemo a ido ake tsawuriya, ka nemi lokuta na saita iyalanka. Anty Lami, wallahi ya fi ka ɓatar da lokacinka gurin nemo musu kuɗi. Nawa ne masu kuɗin? Ɗazun nan muke magana da wani wanda Allah ya rufa asiri, nake tsokanarsa domin na ji amsa. Na ce ni da kai muna rayuwa ce mabambanta, baka fi ni komai ba. Ba na raina maka dukiya, na ce amma baka fi ni komai ba tun da kai mai son zance ne. Na ce mi wani misali, na ce ka je gidanka da za ka samu a musu wannan tambayar, kai bari ma kakkai tambayar, kai ka amsa tambayar da kanka. Na ce ka tambaye su da ka talauce ka zauna da su lafiya, da ka mutu kuɗin suna nan, wanne suka fi so? Na ce wallahi za su fi zaɓar ka mutu ka bar kuɗin. Da ka talauce ka ci gaba da rayuwa da su. Za su fi damuwa ka bar rayuwa da su ka bar musu kuɗin. Sun fi son kuɗinka da kai. To ashe kuɗin da muke nemowar, Anty Lami, shirme ne in ba mu tsaya mun gina alaƙa da iyalanmu ba. Wajibin da yake kanmu wanda shi zai taimake mu a duniya, shi zai taimake mu ranar gobe kiyama, shine batar da lokutan mu gurin gina kyakkyawar alaƙa da iyalan namu. Saboda haka kada mu ɗauki wannan hujjoji wai, Anty Lami, na aibatawa mata, na cin zarafinsu, na waro rediyo wai su ji gazawarsu da kasawarsu. Wallahi duk gazawar taku ce ku biyu. Wallahi in matarka bata zama ta gari ba, idan da laifinta da laifinka, me kai a kai? Dan tun da na auri yarinyar nan ta cika musu da yawo, kuma yau shekara 17 tana musu da yawo. Ka kasa gyara mata amma kana zargin iyayenta. Shikenan sai mu dawo abin da ake wa Najeriya ko suna nan wai in Najeriya ta lalace wai sai a ce turawan mulkin mallaka ne. Shekara 60 da wani abu da tafiyarsu. Amma har yanzu muna zargin su don mu neman wa za mu jefa a laifi muke. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Daga cikin bitar da za mu yi akwai abubuwa da za mu faɗa na lura. Daga cikin bitar da za mu yi akwai abubuwan da za mu lissafo. Mu lissafo na baya ne akan abubuwan da muka faɗa. Na ɗaya akwai muka ce yana ɗaya daga abubuwan da mace mai hankali ya kamata ta lura da su shine ta kaucewa yawan kishi. Saboda shi yawan kishi wallahi ƙofa ce ta saki. Duk wacce ta tsananta a gurin kishi, na ɗaya dai zuciyarta ba ta zauna lafiya ba, ita ma ba za ta rayu lafiya ba, saboda za ta zo ta yi kishi da banza ma. Akwai wanda ya taɓa ba mu labari, yana zaune sai aka kira wayarsa, Anty Lami, wayar tana yin ringi, kan ya ɗauka matar ta ɗauka. Sai ya rabu da ita, da ya rabu da ita ta gama ɗaukan waya, kin san me? Kawai tana ɗauka ba ma ta ɗau waya ba sai ta buɗe ta yi waya, ta yi message.
Ta zazzagi mai wannan wayar saboda sunan da ta ga an saka cikakkiyar mace, da haka aka yi saving sunan.
To ta nuna kanta ita.
Cikakkiyar mace aka sa. Da.